Asara ce aka tafka ta biliyoyin nerori tsawon shekaru 4 kenan a babbar kasuwar jihar Sokoto, sanadiyar wata gobara da ta tashi a watan Janairun shekara ta 2021. Wannan gobara dai ta shafi kashi 60 na shaguna 14,000 da ke cikin kasuwar wadda aka kafa kusan shekaru 50 kenan. Bayan afkuwar wannan ibtila'in, 'yan kasuwa da dama sun rasa wuraren kasuwancinsu, abin da ya tilasta wasu kafa shaguna a tsakiyar hanya da kuma titunan shiga ƙofofin kasuwar domin neman na sakawa bakin salati, yayin da wasu suka sauya mazauni zuwa wasu wuraren. Sai dai waɗannan shagunan da aka kafa a bakin hanyoyin kasuwar na haddasa cunkoso da rashin wurin ajiye ababen hawa, musamman ga masu sayayya da ke shan wahala kafin su samu wurin tsayawa. Tun lokacin da wannan gobarar ta faru dai, gwamnatin jihar ƙarƙashin tsohon gwamna Aminu Waziri ta bayar da kwangilar gyaran ɓangaren babbar kasuwar da ya ƙone, tare da hannun ta kasuwar ga kamfanin zuba hannun jari mallakin jiha domin inganta kasuwar. 'Yan kasuwar da DW Hausa ta zanta da su sun yi ƙorafin cewa zaman da suke a halin yanzu na haƙuri ne kawai.
Irin ayyukan gada mai girma gwamnan jihar Sokoto ya ɗauko na ci gaba, ko kuma wannan babbar kasuwar ta shigo daga ciki saboda a gyara mana shagunan mu, kowa ya koma shago ne, mu rage wahalhalun da muke yi waje, saboda kaga saman titi na muke kasa kayan mu, nan muke kasawa mu kwashe, ga mu ga motoci ga ƙarfa na hawa. Wani lokaci ma za ka ga mutum ya to sayan kaya, wurin tsallakowa sai ka ga mashin ko kuma mota ta buge shi, dai abin da babu sauƙi.
Irin wannan yanayin na kasuwanci ne 'yan kasuwar suke ciki a kowace rana, abin da masana harkokin kasuwanci ke ganin cewa ba ƙaramin koma baya ne ba ga ci gaban harkar kasuwanci a jihar Sokoto.
Ai in ka lura, a kasuwanci da yawa ya samu tangarɗa. Akwai inda da suna zuwa ne kai tsaye su kawo kaya su sayar, tunanin kasuwar lokacin da take lahiya lau. To amma yanzu kaga irin wannan ba zai samu ba. Kuma matasa 'yan kasuwa da yawa da ma waɗanda suka daɗe suna kasuwancin, kaga dole sun koma gida sun zauna. Muna sa ran insha Allah ita ma gwamnati za ta jira lamarin aiki na kasuwa kuma a yi shi cikin ƙanƙanin lokaci, a samar musu da yanayi mai kyau don a ga cewa kasuwar ta koma ainihin yadda take da, ko kuma ma a ƙara faɗaɗa ta da kawo tsare-tsare waɗanda za su kawo ma ainihin kasuwar ci gaba, kuma a yi tsari wanda zai kare lamari irin na in an samu wuta, za a ga motocin kashe gobara suna da wuyar su samu hilayen da za su iya shiga cikin wannan kasuwa.
A kwanan baya dai an ji gwamnan jihar Dr. Ahmad Aliyu na zargin gwamnatin PDP da ta gabata da dukufar da gyaran babbar kasuwar ta Sokoto ta hanyar bayar da kasuwar jingina ga wani banki, abin da mukarraban tsohuwar gwamnatin suka musanta. Mun yi ƙoƙarin jin ta bakin mai baiwa gwamna Ahmad Aliyu shawara kan babbar kasuwar Sokoto, sai dai ya ce ba zai yi magana ba yanzu, kasancewar bai jima da karɓar aiki a ofishin ba. To sai dai a kwanakin baya an ji tsohon mashawarcin gwamna kan hukumar babbar kasuwar Sokoto Ibrahim Gidadu PA na jaddada ƙudurin gwamnatin jihar Sokoto na ci gaba da wannan aikin domin tabbatar da cewa 'yan kasuwar sun koma shagunansu. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa.